إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna daren Alhamis, daren 29 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2020. Wannan kuma Allah da shine kasat na 411 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azuta mu karatun hadithan manzansa alaihi salatu wasalam da amfana da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce wadda babban malamin a Shekul Allama Muhammadin Awwal Adam Albani Zaria kafa a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofinsa na da'awarsa da yake yi. Muna fatan Allah i da nufi. A makon da ya gabata mun kwana babu salami littahalluli min salati wa kaifiyatihi, babin da ke kwan tattauna mana wato sallama don fita daga cikin sallah da kuma irin sallamomi kaifiyoyi din. In ba manta ba, mun kan hadisi wanda aka sabo daga Abdullah dan Abbas, a Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, wanda muna cikin sharhin wannan hadisi din ne lokaci ya ƙure mana. A shi hadisin, in ba ku manta ba, wani mai suna Abi Ma'mar ne ya zo yana ba Abdullah dan Mas'ud labari cewa a garin Makka ya ga wani gwamna in yi sallah yana yin sallama guda biyu. Abdullah dan Mas'ud ya ce da shi, kai ko ya aka yi wannan gwamnan ya iya tsamo wannan sunna din, ya iya fahimtar ta? Ma'ana kenan wannan abin da gwamna ya yi tabbataccen abu ne, sunna ce ta manzon Allah sallama, tunda a wata riwayar ta wannan dan Mas'udu ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaf'aluhu, cewa manzon Allah ya kasance yana yin haka din, in yi sallah ya sallama guda biyu. Ina fatan fahimta. To muna cikin bayani daga cikin masail da shi malam ya fitar mana, mai sharhi kenan Muhammad ibn al-Adam al-Ethiopi. Mun karanta fa'idojin da ke cikin hadisin. Za mu tashi al-mas'alatu rabi'a, inda malam ce fi madahib ulama fi hukumi salami min salati. Mas'ala ta huɗu game da mazhabobin malamai game da mai hukuncin yin sallama daga sallah. Shin yin sallama wajibi ne? Shin yin sallama musahabi ce? Ma'ana ba dole ba ce kenan. Samara, abin da ke ƙarshen wannan magana shine wanda suke ganin sallama wajiba ce, da za ka zauna ka ta yi tsaf kafin kai sallama sai alwalarka ta warware. To kaga wanda suke ganin wajiba ce, kaga sallah ba ta yi ba kenan. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma wanda suke ganin kuma ba wajiba ba ce, sai ya zama ka alwalarka ta warware bayan ka gama tahiya tsaf, shikenan sai ka tayi ka ci gaba kawai, shikenan. Sallar ka ba ta yi kenan.
Ko kuma kama kana tahiya kawai sai ka ji rukuku, kawai sai ka tayi ka zura a guje kawai, ka ji tsoro ko ka ji wata hayaniya. A wajen masu ganin wajibi ce su tahi sallama, sallah ta yi? Ba ta yi ba kenan ko? To a wajen masu ganin ba wajibi ce fa, sannan ta yi. Ko kuma kawai kaga kwastoman ka ka daɗe ka bashi kaya bai gama abin da ba zai wuce, kana sallah kace wane, ka kwala mai kira kafin kai sallama. Ina fatan fahimta. Kaga a wajen malaman sallah ta ɓaci da wannan magana da kai dan baka yi sallama baka fita ba. A wajen masu ganin ba wajibi ce, to daga nan kuma sallah ka ta yi. To yanzu mene ra'ayin rajihi akan wannan? Wace ce me matsala, wanne ne matsayi a cikin wannan abun? Fa'ida wannan tattaunawar abun na farko dai ka san wannan abun, saboda kakka je wata ran kai karo ko kun je aikin ko umara ka da wani ya gama muku sallah kawai tashi bai muku sallah ya tashi baka ce tab ija, kaga wata irin sallah. Ko kuma ya baka nashi dalilan ka zo ka ɗauko ka kawo mana rikici cikin Najeriya. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Maliki qala ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi sharh al-Bukhari. Al-Imam Ibn Rajab ya faɗa cikin sharh da Sahih al-Bukhari, aktharul ulama yake cewa mafi yawan malamai ala annahu la yukhraj min as-salati bidun taslim, shine ba a fita da sallah daga sallah in ba da sallama ba, ma'ana sallah ba ta cika sai da sallama. Sai ce wasadallu bi hadith, su malaman sun kafa hujja da hadisin da yake cewa wa tahlilu hat taslimu, abin da ke halastar da a ce mutum ya kammala sallah shine yin sallama din. Za mu je mu ji hadisi ne Imam Ahmad da sabu sunan sun fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Ina fata an fahimci wannan abin. Mal Nasiruddin Albani ga cikin silsila sahiha a cikin littafinsa na abin nan Asl Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin cewa yake yi ma'ana abin da ke haramtar da magana a cikin sallah shine kabbara harama. Abin da ke nuna ka gama sallama sallah shine yin sallama tukuna. To kaga in aka kalli wannan hadisi yana cewa to abin da ke halastar da cewa ka gama sallah shine sallama. Wanda ya bi sallah bai sallama ba kenan har yanzu lam yatahallal min sala, sai da ɗauke shi a matsayin wanda sallar shi ta ɓaci. Ya ce wa man qala min as-sahabati tahlilu salati taslim Ibn Mas'ud, cikin sabai daga cikin waɗanda suka ce abin da ke fidda mutum daga sallah shine sallama akwai Abdullah dan Mas'ud wa Ibn Abbas da Ibn Abbas. Wa hakahu al-Imam Ahmad ijma'an. Imam Ahmad ya haikato wannan magana cewa ijma'in sahabbai ne cewa da sallama ne ake fita sallah ba da wasu ayyuka ba. To wannan mazhaba farko kenan. Yace wa dhahaba ta'ifatun ila annahu la yukhraj min as-salati bi fi'lin, ko wa dhahaba ta'ifatun ila annahu yukhraj min as-salati bi fi'li kulli munafin laha. Malamai suka ce ana fita daga sallah daga dukkan abin da yana cewa an gama ta kawai, min akalin aw shurbin aw kalamin, na cin abinci ko sha ko magana. Mutum na sallah kawai sai ya ɗauko zoɓo kan ba ya kama sha, ko ya ɗauko cincin ya kama, ko ya ci gaba da maganarsa kawai, wannan ce ya gama sallah kenan. Aw hadathin, ko wani hadasi ya faru da shi. Wa huwa qaulul Hakam, wannan shine maganar al-Hakam Ibn Tayba wa Hammad da Hammad wa Thawri da Thawri wa Abi Hanifa da Abi Hanifa wa ashabi da ɗalibansa. Wal Auza'i, haka na Auza'i ra'ayinsa kenan. Wa Ishaq da Ishaq dan Rawiya shi ma haka. Wa lam yufarriqu baina an yujada al munafi bi ikhtiyari al musalli aw bi ghairi ikhtiyarihi, kuma ba su bambance ba game da cewa abin nan da mutum yayi wanda yake nuna ba sallah yake ba, wani abu ne zaɓin mai sallah kaman ci da sha, aw bi ghairi ikhtiyari, ko kuma tusa ce ko wani abu ba da zaɓin shi ne. Illa Aba Hanifa, sai dai Abu Hanifa, fa innahu qala, shi ya ce in wujida bi ikhtiyarihi, idan an samu abin da yake nuna fita da sallah daga zaɓin mutum, kharaja min salati bidhalika, to wannan ya nuna fitar sallah daga ciki. Wa in wujida bi ghairi ikhtiyarihi badala salah, idan kuma ba da zaɓin sa ba ne to sallar ta ɓaci. Waja'ala al-farda al-khuruj minha bi fi'l al-munafiq ikhtiyar al-musalli dhalika wa khalafahu sahibahu fi ishtiradi dhalika. To wannan shine maganin su malaman ɓangaren suke gan cewa a fita sallah ko da ba da wani abu ba. Me dalili? Suka ce wasu dilla li haula bi hadith bin Mas'udin, Idza qulta hadha aw qadaita hadha faqad qadaita salataka, fa in shi'ta an taquma faqum wa in shi'ta an taq'uda faq'ud. Sai suka kafa hujja da cewa wani hadisi da dan Mas'ud ya kaito da manzon Allah ke koyar da sallah, da ya zo gun gama da tahiya ya koyar da, sai annabi yake cewa to daga nan in ka so ka tashi, in ka so ka ci gaba. Sai suka ce to ai a nan ka ga ba ambaci mene ba, ba ambaci sallama ba. Wa qad ikhtulifa fi raf'ihi wa waqfihi ala bin Mas'ud. Shi wannan hadisi malamai sun saɓani game da cewa marfu'i ne ko mawqufi ne akan dan Mas'ud. Sai ce waqtulu fi lafzihi aidan, hawayo a lafazin hadisin an saɓani. Farwahu ba'dhum, wasu rato qala ke cewa qala ibn Mas'ud, ibn Mas'ud ne cewa fa idza faragta min salatika, idan ka gama sallaka, fa in shita fathbut, idan ka so ka tabbata a wajen, wa in shita fansarif, idan ka so ka tashi ka tafi. Kun fahimta? Yanzu da Allah in ka kirti ka kalli wannan ya isa zama dalilin cewa sallama ba wajibi bace. Wannan dalilin zai iya karo da wancan wanda annabi ce wa tahlilu wa taslim. Kai da kanka zaka fahimta me annabi yake nufi da wannan magana ma, cewa fa in shi'ta fathbut wa in shi'ta fansarif. In ka gama ta ya gama kaza, in ka ga ma ka zauna, in ga ma ka tafi. Ma'ana in kana buƙatar zama kai azkar, kai kaza, kai kaza, sai ka zauna. Kana da buƙatar zama kenan ci gaba da wasu ibadu. Kamar da Imam Muslim rawaito hadisi, Imam Tirmidhi rawaito hadisi cewa annabi in yi sallah musamman asuba yakan zauna inda yake ci gaba da ibada har sai rana ta fito, sai ya nafila raka'a biyu ko har ma annabi ya ce duk wanda ya haka a Tirmidhi cewa za a rubuta mai ladan mene? Umara. Yawwa, ku ƙara mai rumo ko ba haka ba? Wanda ya haka za a bashi ladan aikin haji da umara fa. Kuma annabi ya ce mene? Kakka ɗauka wai ladan kawai ɗan fifi ne. Annabi ya ce ta matan, ta matan, ta matan, ladan umara da aikin haji. Kai, falala tana da yawa wajen ubangijin Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta? Shine ka gama nafila, ka gama sallar asuba, aka ce sai ka zauna dafa an inda kake, karatun Qur'ani ne, tasbihi ne, istighfari ne, subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah kake ta tai dai, kana ci gaba da ibada har rana ta fito ta dan daga, ka tashi kai nafila raka'a bigel. Annabi ce za a baka ladan aikin hajji, za a baka ladan umara, kuma ba ta da nukusani ba. Duk yadda za ka yi kai tawilin wannan hadisin ka ce ai wane ne ba ka shi, dan annabi da ya gama sai da ce ta matan, ta matan, ta matan. To kakka ga wancan ya wahala tara kuɗin zuwa aikin hajji, yayi noma, yayi kaza da ƙyar ya tara, ya hau jirgi, ya shiga cikin riski, ya je ka ce kai anya kuwa wannan. Wa kana fadlullahi azim, inna la dhu fadl wa inna la dhu fadlin ala nasi, Allah na da falala ga mutane. Wala dhul fadl azim, Allah na da falala mai girma. Kaka taba ganin abin yayi yawa. Kun sani daga cikin abin da yasa suke inganta, suke raunata hadisin shiga kasuwa, hadisin suq, cewa annabi ya ce idan mutum ya shiga kasuwa ya jefa kafar dama ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyu la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce za a mai mene? Za a bashi lada miliyan 1, za a kankare mai zunubi miliyan 1, za a yi kaza. Annabi faɗo su faloli masu yawa. Wani suka kalli abin suka rena aikin, suka ce kai wannan ina ba zai yi ba, ba wata ibada ma da aka ce za a bulada ɗaya ko azumi ko sallah, wannan kawai. Kaga wannan ƙiyasun, wannan sun ƙiyasta ne. Shi sa a Bukhari da muke karatun za ku tuna da muka zo kitabul jihad, za ku yi tuna ko sai da tsana warwarin matsala ɗin. Shi ma Imamu Hajar, Ibn Hajar, sai dai kawo da matsalar cewa fa ba a ƙiyasta falala da ƙiyasi, dan al'amari ne na Allah Maɗaukakin sarki, kayan shi ne, in ya ce gashi shikenan. Dan saƙon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ya zo ya ce ga yadda ake abin, to bai naka baka da wani karabin. Abin da ake buƙata sihhatul isnadi, sihhatul sanad. Naka hadisin ya inganta. Wasu yin ƙoƙarin raunata hadisin cewa har wani ma littafi ya rubuta yana ƙware ce hadisin ma mai rauni ne. Amma Malam Nasiruddin Albani Sheikhul Muhaddithin fi hadha al-asr, ya rubuta a cikin Silsila Sahiha, sai da ya nakadin duk waɗannan shubuhohin da wancan matashi ya ɗauko ya zuba matsayin cewa hadisin bai inganta ba, ya kuma nakadin duk maganganun da aka yi a cikin wannan abu wanda ba abu na har ma yake faɗa cewa yaro kana da ƙoƙari madin ka tsaya ka koyi karatu kaza da kaza, za ka ɗauki hankalinmu kan wannan abun. Amma hadisi ne ingantacce, in ka tashi ga kasuwa ka wani addu'a za ka samu lada. Shi yasa sabi irin su Abdullahi dan Umar haka kurin ba abin da ya saboda abu biyu, dan falala wannan addu'a da falala ya da sallama, sai je shiga kasuwa su yi wannan addu'a su samu falala, sannan kuma sun ga musulmi sai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Allahu akbar. Yanda sabon annabi ke girma magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna value ɗinta malam, ba su da tantama a kanta. Ina fata kun fahimci wannan abu. Haka shi wannan hadisi kuma na kwaɗaitar da kaina da 'yan uwan musulmi yanda aka yi zamanin fitinan nan. Kuma akwai wani ƙari, in ka ga aka yi sallah asuba ka zauna kai zikirin ka ka gama aka abin nan, lokaci ne na addu'a. In ka ringa addu'a ana sa ran addu'an ka za su samu shiga a lokacin, saboda ka haɗe kana ta ambatan Allah a cikin wannan abin. An fahimci wannan abin ko? Allah samu dace.
Dangane da falalan wannan addu'a na shiga masallaci kasuwa.
Na'am.
Wasu suna kawo wani dalili na raunata shi wai Larabawa ba su da alfa alf yadda suke kawo tawili suke cewa ai Larabawa.
Aje bakin ka ba su da shi, annabi ya kawo musu. Sai mene kuma? In duk ba su da shi annabi ya kawo kuma sai mene? Ai ba ta lokaci ne wannan abin. Tawili ne da wasu awar ba su inganta. Ka kaddara balarabe bai da kalma miliyan 1, wanda ni ban yarda da wannan ma magana ba. Ina fatan fahimci wannan abin. In ma bai da ita, ba su da ita, sai annabi zo da wannan lissafin, bai sai canza wannan lissafin abin nasu ba. Abu nawa ne ba su da shi? To kenan duk abin da larabawa ba su da shi annabi kawo sai mu ce shi ma bai inganta ba. Allah sa kun fahimci wannan abin. In haka ne sunnoni na da hukunce hukunce na za a watsar kenan. Allah shi kyauta. Aminu iyak.
Wancan falala da aka faɗa na irin waɗannan ayyuka na nafilfili, kamar shi wancan zama bayan sallar asuba, cewa za a ba da ladan hajji da umara cikakke.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam, ko irin wannan falala tana ɗauke irin waɗannan ayyuka na wajibi?
Ban gane ba.
Misali, wanda ya yi wannan zama na sallar asuba, ko wannan lada da za a bashi zai ɗauke mishi aikin hajji?
A'a, ina waye zai fahimci haka kuma?
Na'am.
Kun fahimta? Idan mutum ya wannan aikin haji, shi aikin haji shi wannan zaman ba dole ba ne. Musahabi ne shi, za ka ga ba kowa ke ba ma. Ba kowa san da shi ba, ba wajibi ba ne shi wannan zaman, musahabi ne. Amma aikin haji fa rukuni ne. Idan mutum yana da shi bai yi ba, kun ji abin da annabi faɗa mai tsani akan shi. Da haka dan mutum yana wannan zaman bai sa a ce ba zai je aikin hajji ba. Mai yiwuwa wannan falala an yi ga waɗanda suke ba su da ikon zuwa aikin hajji, kar su matsa kan cewa sai sun yi kaza kaza, sai sun matsa sun abin nan. Kun fahimta? Ina waki mu, amma kuna abin da malam ke faɗa fa a iya samu wani wannan tunanin fa ko?
Ƙwarai.
To Allah shi kyauta kuwa. Kaga daƙiƙanci ya kai daƙiƙanci kuwa. Jahiltar addini ya kai jahilci kuma. Allah shi kyauta. To malam Allah saka alkhairi. To wannan zaman baya sauke farilla, ba fa ya sauke wajibi ne. Aka ce kana da falala aikin hajji da umara, ba wai ya sauke maka aikin hajji da umara ba. Tab dijan Ustaz, kaga da akwai aiki kenan. To kun ga sai ke cewa kharajahu al-Baihaqi. Shi wannan hadisi da ya ce fa in shita fa idza faragta fi min salatika fa in shita fathbut wa in shita fansarif. Kharajahu al-Baihaqi, Baihaqi fitar da hadisin. Wa hadhihi riwaya tadullu ala annahu innama khayyarahu idza faraga min salati. Kaga wannan riwaya tana nuni akan cewa an bashi zabi da ya gama sallarsa, ko ya zauna ko ya tafi. Sai suka ce wa inna ma yafrugu bit taslimi. To ai sallar ana kama ta ne da sallama. Kun gane? In shi ta fasburu in sha fansarif. To an ba shi zaɓi ne zama ko ci ko tashi. To amma da me ake gamawa ɗin? Da sallama. Fa iza faragta min salatika. To kayi sallah, kayi ta ya kai ruku gaba ɗaya baka yi sallama ba, ai baka gama ba.
Kenan a cikin lafazin hadisi ma dan musulmi ke wanda ke hujja su Hanafiya, cikin shi ma akwai naƙadi a cikin maganar su. Jama'a na fatan fahimta. Tsakanin da Allah, mutumin da ya zauna yi alwala tsaf, sai zama kafa ce bai wanke ba, za ce ya gama alwala? Ai bai gama alwala ba, ko ba haka ba? To amma za a ce to in ka gama alwala, in ka so ka tsaya wajen kai kaza, in ka so kai kaza, kaga wannan daban, ce ana nufin sai ka gama. To shi ma na da ke cewa in ka gama, in ka so ka zo, in ka so ka tafi, ana nufin cewa in ka gama sallama kenan. Shi ce bi dalil ma rawahu Shu'ba an Abi Isaqa an Abi al-Ahwas, saboda abin da Abu Isaqa ya rawaito, a Shu'ba ya rawaito daga Abi Isaqa da Abi al-Ahwas an Abdullahi daga Abdullahi ibn kale ke cewa miftahu salati takbir. Annabi ya ce abin da ake buɗe sallah da shi shine kabbara. Sai ce wan qida'uha at-taslim, abin da ake gama sallah da shi shine sallama. Idza sallama al-imamu, idan liman ya sallama, faqum in shi'ita, in ka so ka tashi daga lokacin. Kun ga wannan lafazin ya fito mene? Ya ƙara bayyana shi ƙarra kenan, cewa sai in liman ya sallama, sai in kai sallama sannan sai ka tashi kai wannan abin. To Allah sa kun fahimta. To kun ga inda ake samun cakusawa kenan da yawa a cikin wasu abubuwa. Wani zai ɗauki wani ɓangaren wanda wani hadisi ne ko wani abu ya fahimce shi bisa kuskure, sai a gini akan shi. Idan ka fahimci nassi akan kuskure, to automatically duk abin da za a gina akai kuma kuskure ne. Ina fatan fahimta. Kun gane matsalar ko? Shi sa ake cewa ake ba mu shawara ɗalibai ilimi, mutum ya ringa natsuwa duk abin da ka yi na karatu. Ana buƙatar mutum mai natsuwa a karatu, musamman wanda zama malami ko kuma yana kanta ana jin maganarsa, to ana buƙatar shi da natsuwa sosai, ƙari akan natsuwa mutane. Dan kana kuskura fahimtar nasi, hadisi ko aya, to daga nan zaka gini kuma shikenan sai haifar ɓanna. Ku ɗauki misali da malamai ke tabga misali, la salata lijal masjidi illa fil masjidi. Hadisi ne asali shi menene ma? La asla lahu. Ina fata an fahimci wannan abin, haka Ibn Jauzi ya faɗa, bai da asali ma asalin hadisin ɗin. To amma sai aka gina cewa la salata lijaril masjidi illa fil masjidi, babu sallah ga makocin masallaci sai a masallaci. Kun fahimta me wannan ke karantawa kenan? In dai gidanka akwai masallaci, abin su karantar da mu a lokacin, to ba dama kai sallah a gida sai a masallaci. Ko da wani abu ya kama ka kenan, ba za ka yi sallah a gida ba. To kaga ginin wannan hadisi da ifi da fahimta sai zama ya haifar da illa. Da wannan hadisin kai wanda ma shi ne fi son kawo misali, wanda annabi ke cewa in za mata Ibnu Adama in qata'u amaluhu illa min thalasin. Daga ci aka ce mene? Sadaqatin jariyatin, sadakar yarinya, ai sadaka mai gudana. Kaga bakin ma ya saba da abin da sadaka jariya, na'at wal man'ut, sifa da mawsuf. Sadaqatun jariyatun, sadaka wadda ke gudana. Abinda annabi ke faɗa kenan, idan kai sadaka mai gudana, ko da ka mutu, to wannan sadaka tamkar kana da za ta ci gaba da developing, za a ci gaba da baka ladan. Misali ka gina makaranta kamar abin Albani yanzu haka, yanzu duk abin da muke na lada Albani zai ringa samu, sadakatun jariya ne. Ka gina makaranta ko ka gina rijiya ko ka gina gidan marayu, wasu abubuwa haka misali. To da aka zo da malamanmu na Najeriya suka kuskura fassara hadisin, sai suka kuskura fahimta hadisin, sai aka yi mummunan gini akai. Na farko aka fassara hadisi mene? Ba daidai ba, aka ce sadakatun jariyatun. To akan ce jariya ana nufin mene? Yarinya. Ana ce jariya ana nufin baiwa. To sai suka ɗauki wannan kawai na yarinyan ma, suka ce sadakatun jariyatun, sadaka yarinya. Kaga an fassara hadisi mene? Kuskure kenan. Sannan kuma sai aka mai mummunan fassara kuma sadakatun jariyatun, sadaka yarinya ko? Sai aka ce to yanzu yana da kyau daga cikin manyan muhimman al'amura da ake samun lada shine an gaba da yaya sadaka. Sai a zo sai a ɗaura yarinya aure. Akan yi haka ƙasa Hausa ma, sai a ɗaura aure a ce an ɗaura aure da Muhammadu. Wani ƙarin mummunan fahimta kuma, wadin namiji shi sunan shi Muhammadu. Aka ga ba za aure ba a san wanda za a ɗaura ba ko? Sai aka ce to an ɗaura da aure, an ɗaura auren Kandala da Muhammadu misali. Shi kenan sai a tafi, sai mata kuma sai a ce to wani Muhammadin za a kaiwa?
Sai ce to gidan malam wani akwai yaro bai aure ba, sai ce to aje a kai mashi. Wani lokacin ma sai an je ce shi a shi gaskiya bai da ɗakin aje ta. Ba fa tatsuniya ba ce wannan da kuke ji, na ga yara kuna kallo na kamar abu ba wai tatsuniya ba ne wannan, hakikatan ne, abu ne da ya faruwa. Ina fata an bance wani abu. Sai a je a gidan wani a ce ai Muhammadu ga yarinya an kawo, a ce a shi abu nan. Wani lokacin sai a kai ta gida biyu uku kafin wani ya ansa. Ina fatan fahimci wannan abu. To ina sadaki? Babu sadaki. Ku duba macalar kuskure fahimta ya ta ja wannan matsaloli da haka wasu aurayen da aka yi a baya da za a bincike sai dai a shiru kawai. Ina fatan fahimta. Wasu auren ba da za a bincike a kai sai dai a shiru kawai. Da haka ka ja baki kaka matsa wajen bincike wani lokacin. Ba mamaki mamanka kai masarƙatin, mamanka masarƙatin jariyatun ce. Wallahi tallahi wa na fatan fahimta. Eh, kuma malam ana jin ibada ce, an fi haka ma a gidan attajirai kamar mu gidanmu ana wannan abu. Amma shi baban ba haka ba ne, shi sai ka zo nema din. Wani nau'i ne na sakatin jari, an ka zo nema din to sai a baka, amma kuma duk abin da ake sadakin shi zai yanka sadakin, shi kuma zai biya. To kaga wannan da sauƙi, tun daga mai nema an yanka sadaki an biya, zai ɗauka ya bayar ya kuɗin ta gashi. Muna kallon da ake zaune da ita, to ga kuɗin sadakin ki a miƙa mata hannu. Mu dai da a gidanmu haka muke, ina jin gidaje da haka ke an ɗaura aure ba a zuwa, ba kai ne in ka ɗaura za ka je kashe mata kuɗi ba fa, haƙƙinta ne zai miƙa mata, wance ga sadakinki, sai ta ansa ta ƙirga ta cake tukuna. To in ka inda shawara sai ka ba da shawara, me kike so, me zaki da su? A zan so minti ne da wannan bobo. Sha da Allah haba. Haba da mai. Kuma shafin ko? Wani minti da bobo. Ai kin ga baki sai kaza ba, da akuya ma kika siya kika yi kiyo. Eh, ba kiya so akuya ki ta haihu ne ita ma? Eh, baban na so, to sai a sai mata akuya ko? Ai hikima ce zama da yara. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To kun ga yadda kuskuren fassara yake kai ga kuskuren fahimta, yake kai ga kuskuren hukunci. Shi sa duk ɗalibin ilimi da malami da wanda zai magana, ana buƙatar mutum mai natsuwa ƙwarai da gaske, kuma ana buƙatar ka zama mai bi a hankali. Idan ka gano ko ka fahimci wani abun da ba haka, to kai ka bi a hankali kafin ka bayyana da abin da ka fahimta, ka bibi malamai. Ku duba bala'in da wannan matsalar Boko Haram ta jawo a Najeriya, da 'yan Shabab suka jawo a ina? A Somalia, da 'yan Alƙa'ida suka jawo a ina? A ƙasar Afghanistan, da abin da waɗannan suka jawo a Yemen, da wani suka jawo a Iraki. Duk irin waɗannan matsalar ne. Sai ɗalibi sai ya fahimci wasu abubuwa, madadin ya tarawi ya ba a hankali je samu malaman da suka daɗe suka goge cikin lamarin, ya tuntuɓe su yi maganar su a wajen. Kuma ba wai fa ya je shi ya gamsar da su abin da shi ya fahimta ba ne. Kun san akwai ɗaliban da suke haka. Mutum zai zo da sigar tambaya, amma ya zo ne fa ya gamsar da kai abin da kai ya fahimci dama kai saɓan nashi kake, to yanzu nashi yake so ya fahimtar da kai. Babu ladabi na ilimi a cikin wannan abun. Ka cika mutum malamai su gaya maka to a'a kaza da ka fahimta gashi kaza, ai ba a fahimta sai an gaito wasu dalilai iri kaza iri kaza, sannan a haɗa a fahimci kaza da kaza, da sai a zo na lafiya. Amma kai Muhammad Yusuf da ka fahimci cewa abin nan demokradiyya kafirci ce, ina fatan fahimta, to kafirci demokradiyya kafirci ce ko ba haka ba? Sai kuma ka fahimci karatun boko ai da ake boko, kaga cewa ana ci kwaɗayya maza da haram abin nan, to shi kenan sai gini akan karatun boko, aikin gwamnati, demokradiyya ɗago ta kaza, yayi ta developing har ya kai ga tun yana kafurta ɗaiɗaiku sai da ya kafurta dukkan wanda ba in ra'ayin sheki akai ba. Hakan kuma ya gina shi, ya jawo wasu irin shi masu ƙananan hankali suka shiga cikin lamari ɗin. Ku jo bala'in da aka jefa mutane a Najeriya sakamakon mene? Kuskure fahimta, kuskure fassara. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Na'am, aya ce a suratul ma'ida, amma me fassararta? In ka fassara me take nufi, ya ake handling ɗinta? Ma kawai da ka zo ka fahimta shikenan, kai ma za ka zama, kai ma aya za ta yi hawa kanka fa. Ka ki ba mata ka ce fa ne da wuri kuma kana shi, kai ma ba ta hawa kanka. Wa mallan hakun tana na fa a gidanka kai ma.
Ka san mutane sun ɗauka wa malami hakun ɗin kawai a wajen alƙali take ko kuma a wajen gwamnati ne. To kai kuma fa? Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karo da kafirai da ya je Quraisha, ya tadda akwai gwamnati a Makka ko bai tadda ita ba? Akwai gwamnati a Makka, su Abu Jahl su ne shugabanni. Amma Annabi haka ya ɗauki irin matakin da waɗannan mutane suka ɗauka, ce nake haƙuri da halin da ake ciki tukuna har Allah ya kawo buɗi tukuna. Ban son cinye man lokaci a wajen nan. A taƙaice dai muna ba da shawara ga ɗalibai su zama masu ladabi da girma malaman da ke gaba da su, su da saurin ba da fatawa da saurin ba da fasara da gini kuma akan matsaloli ɗin. Allah samu dace. To kun ga abin da malai ke cewa, kun ga wannan ƙari ɗin da aka samu na Abdullahi bin Sa'udu a ruwa Imam Shu'ba daga Abdul Ahwas an Abdullahi qala ke ce miftahu salati at-takbir wa qida'uha taslim. Buɗe sallah shine kabbara harama, gama ta shine sallama. Idza sallama al-imam, idan har kana sallah liman yayi sallama, taqdiru shine mene? Wa sallamta anta, kai ma kai sallama. Fa qum in shi ta, in kaso daga nan sai ka tashi ka tafi. Kun fahimta? Qala al-Baihaqi, Imam Baihaqi ke cewa hadha atharun sahihun, wannan fa athari ne nake ingantacce. Wa qala, ya ce wa yakunu muradu bin Mas'ud al-inkar ala man za'ama anna al-ma'muma la yaqumu hatta yaqumu imamuhu. Kenan sai ya zama Abdullah dan Mas'ud ya faɗi wannan asali ne na inkari ga wancan mutumin, ga mutumin da yake da cewa idan liman ya yi sallama to kai ba dama ka tashi har sai liman ya tashi. Shine ke nuna cewa a'a, ai da liman ya sallama kai ma ka sallama, kana da ikon ka tashi ko ka zauna. Ya faɗi shi na ƙwarin inkari ne a nan wajen. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Malai cewa hamala Abu Hanifa wai saqa haditha tahlil wa salam taslim ala tashahhud wa qalu yusamma at-tashahhud tasliman lima fihi min at-taslim an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hanifa kuma sai ce eh, mun yarda da wannan hadisi cewa miftahu wat takbir wa tahlil wa taslimu, amma abin da ake nufi miftahu wat taslimu shine at-tashahhud. Abu Hanifa haka yi tawilin wannan magana, saboda at-taslim wai akwai sallama ga Annabi da kuma sallama ga sahabban manzon Allah sallallahu da dukkan bayan Allah salihai. Sai malai cewa hadha ba'idun jiddan, wannan magana ce da ta yi nisa da daidai, ba ma kusa da daidai take ba. Jama'a, an fanci wani abun ko? Allah samu dace. To a ƙarshe in kun ji wannan tattaunawa ta malamai, kamar da faɗa muku wannan dalilai dan na kawo ne dan ku ji dalilan, malam yake cewa dai a ƙarshen tuka tuka tuk a ita wannan magana shine abin da yake daidai cewa ita sallama wajibi ce a cikin sallah. Idan mutum bai sallama ba bai gama sallah ba, kamar da wannan hadisi yake nuna karar cewa duk wanda bai sallama ba sallar shi ba ta yi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wa'ancan ba su iya kawo dalili ƙwara ɗaya ba. Dalilin su mun ji da suka kafa asari ne na Abdullah dan Mas'ud, sai magana cewa ana tawilin taslim da tahiya, amma wancan kuma nassi ne kar akan matsala din. Don haka ba za a ɗauki wannan ma'ana ba insha Allah ta'ala. Jama'an fahimci wani abun ko? Al mas'ala ta biyar, mas'ala ta al-khamisa fi ikhtilafi ahli ilm fi kum taslimataini, game da sabanin malamai, hukuncin malamai game da sallama guda biyu hagu da dama. Ingantaccen magana, shi sallama guda biyu hagu da dama mustahabi ne ba wajibi ba ne. Ina fatan fahimta. Mustahabi ne kai sallama guda biyu hagu da damanka. Sai malai ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi sigit salam, game da sabanin malamai game da sigogin sallama na sallah. Ban son cinye wani lokaci, magana gaskiya shine akwai siga aƙalla guda uku na sallama a cikin sallah, duka sun zo daga sabon manzon Allah Abdullah dan Mas'udun, haka Wa'il ibn Hujr. An fahimta? Akwai siga ta farko, mutum zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Abdullahi dan Mas'ud ya rubuta wannan abin. Kun fahimta ko? Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Abi Shayba duk sun rubuta wannan abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama za a ƙara wa barakatu, hagu za a ƙara mene? Wa rahmatullah. To akwai wannan ya tabbatar ga manzon Allah. Wani lokaci ya kawo barakatu a nan wajen, ya tsaya a wa rahmatullah a ɓangaren hagu. Kun fahimci wani abun? To inda aka samu saɓani, shin akwai kuma ruwa ta zo Tana cewa kuma annabi ne ya ƙara wa barakatu a ɓangaren hagun ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To wannan na ɓangaren na hagun ne ƙarin da ya zo shine malamai suke dambarwa, shin wannan ƙari ya tabbata ko bai tabbata ba? Ƙarshen tika tika tik dai Malam Nasiruddin Albani shi da kanshi ya tabbatar da wannan ƙari ɗin cewa ƙari ya tabbatacce. Da haka sai ya zama mai kenan, wani lokacin annabi yana ƙara barakatu a ɓangaren hagun, wani lokacin yana taƙaituwa wa rahmatullahi kawai, ba sai ya ƙara ba. An fahimci wani abun ko? Siga ta nawa kenan? Ta farko. Kuma akwai siga ta biyu, ita ma tabbatacciya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ina fatan fahimta. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren hagu dama, ka ce assalamu alaikum a ɓangaren hagu. Sannan akwai siga ta uku, ita ma ta tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine cewa assalamu alaikum. Hadisi na Aisha kenan, Allah ya kara mata yadda, da Ammar dan Yasir duk sun wannan hadisi. Annabi kan ce assalamu alaikum, amma sallama guda ɗaya annabi na ɗan karkata kanshi kaɗan ne, ba kaman sauran sallamomi ɗin ba. Kun fahimta? Wa'incan wanda aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, annabi sai ya aka ce har sai an ga kundukukinsa, mamunsa kenan. Amma wannan na sallama guda ɗaya ɗan kaɗan za a karkata kan kawai, misali assalamu alaikum. Ina fatan fahimta. Kuma na Aisha take cewa manzon Allah yakan yi wannan sallama, yakan faɗa da ƙarfi lokacin ma har sai ya tashe mu masu bacci a cikin gida. Ina fatan fahimci wannan abun. Aƙalla abin da ya halarto min kenan daga cikin siyag na wannan tahiyya da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mu a nan Najeriya a malikiyance lazimtar wannan sallama kaɗai muka ɗauka ta sallama guda ɗaya, wanda haka haisu da haifar da mene rikici. Har yanzu akwai waɗanda suna ganin idan kai sallama sama da ɗaya a Najeriya, 'yan ƙungiyar Izalatu Bida Iqamatus Sunna ɓangaren Jos kenan, suna ganin ka zo da wani abu saɓanin musulunci. Bayan dukkan wannan hadisai, yanzu ga dai hadisi a cikin Muslim mun karanta, akwai shi a cikin Abu Dawud, akwai a Tirmidhi, akwai suna nan hadisai barjik waɗanda sun kai matsayin mutawatiri ma cewa annabi yana sallama guda biyu. Amma dukkan wannan hadisan an shafa ido an rufe, an ce a Imam Malik za a bi kawai. Sannan kuma an samu daga Imam Malik tautarwa ya tashi kuma cewa yana ganin cewa za a yi sallama guda biyu din shi ma. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka abin da muke wa'azi zuwa ga 'yan uwanmu 'yan izala, musamman izalar Jos, shine su aje wannan takalidanci da lazimtar mazhaba guda ɗaya. Allah bai aiko da abu wata mazhaba a duniya ba. Ba wani mutum da Allah ya jabta biyayya gare shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine da ka so da ka fahimta baka fahimta, dole ka bi abin da ya faɗa. Amma ko Imam Malik ya ce sallama ɗaya za a ce kawai, ba wata magana saɓanin ga Malik, a ce ita kenan ma kawai. To sai zama gashi an samu annabi ya ce a yi saɓanin haka, kuma yanin saɓanin haka ɗin. To Imam Malik ba zai, sai a aje magana Imam Malik a ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauki na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimci wani abu. Saboda Allah bai aiko Imam Malik ba jama'a, wanda aka aiko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma dan an ce a aje na Imam Malik a ɗauki abin da manzon Allah zai, duk da ina fa inkarin magana cewa Maliku ma ya ce dole a tsaya a guda ɗaya. Na ce muku in ba na mata Ibn Albar ya kai to ma magana yana magana sallama guda biyu din. Ka kaddara an ce haka, to in an ce an aje magana Imam Malik an ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu wannan yana an zagi Maliku kenan, ko an aibata Maliku ne aka yi haka? Ba zagi ba aibata, kamar da kullum ake aibata mu 'yan salafiya cewa ba ma son fiqihu, ba ma son su Imam Malik, muna zagin su. Kirs muke da mai Allah isa ga wanda ya gaya mana wannan magana din ba. Kirs muke da mai Allah isa, saboda wannan mahaukaci ne zai zagi Imam Maliku? Wani musulmi ne mai hankali zai zagi Imam Malik? Imamu Darul Hijra, Bukhari muke karantawa, Muslim muke karantawa. Bukhari idan yana da hadisin Imam Malik to baya gabatar da wani hadisi sai ya kawo na Malik tukuna. To ka gamarwa Imam Malik? Ina fatan fahimta. Wataƙila min fika daraja Imam Malik ɗin. Ina fatan fahimta. Kuma za ga masu da'awan malikiya, malikiya ɗin nan, malikiya ba kuma ko ina suke lazimtar malikiyancin ba, ba ko ina suke lazimtar malikiyancin ba. Don haka abin da muke cewa shine In an sami irin wannan, ka ce ban mace ka kan mazhabaka ba, amma idan kana cikin tafiya akan mazhabaka sai mazhabaka ta karo da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da ke kanka wajibi shine ka aje abin da mazhaba ta zo ka riƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine daraja imaminka da kake da'awa, shine kuma biyayya gare shi. Saboda shi Imam Malik ya ce idza sahha hadisu ko kuma kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Annabi Malik yake cewa kowanne mutum ana yansa maganarsa, watan kuma a ki amsa, sai dai mai kabarin Annabi Muhammad shine ba dama in ya faɗa ka ce kana da zaɓi, amma kowanne mutum ya faɗa kana da zaɓi. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka don Allah ƴan uwa izala su daina faɗa akan sallama guda ɗaya, abu ne da akan sallama guda biyu, abu ne da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya tabbata daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na'am.
Allah gafarta malam. To kamar masu inkarin ita sallama guda ɗaya fa. Tunda suna cewa suna kafa mana hujja da cewa wai Imamu Muslim shine ya ruwaito wannan sallama ɗayan, amma Imamu Bukhari shi ya ruwaito sallama biyu ne. To wai me yasa ba za a ɗauki ruwayar Bukhari ba tunda shine malamin Imamu Muslim?
Turkash wata sabuwa. Wani ba ma guje shi wata ba ma.
Har suka ce wai ita sallama guda ɗaya sai dai a yi ta a sallah ta nafila kamar sallar zana'iza haka. To haka dai ya zo yana ta kawo dalilai dai haka.
To yanzu ka ga wannan ko ƙarshen ta mazhabanci ne ya shige shi ko ƙungiyanci. Yanzu shi yana so ya taimaki ra'ayin 'yan ƙungiyar Izalar Kaduna kenan watakila. Ka gani? Shi sa muke faɗa ba fa mazhabanci, ba bin mazhaba aka hana ba, ta asubancin mazhaba ba ƙungiya aka hana ba, ƙungiyanci aka hana. Dan mene dan da ƙungiya kaza sai na ɓata wani bayan abin ya tabbata ga sunna? Ina fatan fahimta. To waye wannan bayan da ya aina aka yi?
Na?
Shi bayan da sai ku tambaya ina aka yi wannan bayanin.
To ai shine malam, shine ya zo har da
A gan sai ra'ayin shi ne ke faɗa wannan maganar.
littattafai ya zo sai ya kare wannan.
Eh, misali yanzu idan Bukhari waye ga mashi ma akwai wannan ƙa'ida a musulunci cewa idan Muslim ya roto hadisi, idan Bukhari ya roto sai a fifita na Bukhari akan na Muslim. Abin da ake kallo menene? Siha, inganci ake nema kawai. Kuma hadisin maganar sallama guda ɗaya hadisin tabbatacce, Nana Aisha Allah ƙara mata da ta rawato, Ammar bin Yasir ya rawato wannan hadisi din cewa annabi yana sallama guda ɗaya a cikin sallah. Kuma bayan rasuwar manzon Allah na Aisha take karantar da wannan sallama din. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka ba daidai ba ne don su su riƙe wacce guda ɗayan, kai kuma yanzu ka ce kai kuma sai ka kawo dalilin zaka ture ta. Su suna kawo dalilai su tura naka na sallama biyu, kai kuma kana kawo kana to ai na kai wannan musuluncin. Kaga abu ya koma kungiyanci ya zama abin nan. Shi sa wallahi malam dole malaman sunna na cikin wannan ƙungiyoyin su fito fi sun ga mabiyansu ba mu fa sunna muka tara ku mu yi, ba ra'ayoyin malamai ba. Rannan ba ina muku muna addu'a ga malam Sama'il Idris ba, ni na ringa jin wa'azon shi a wancan lokacin in riƙe fata-fata da takalidanci. Matsalar mu ba irin su malam Albani masu aje record abin nan information ba. Faɗa yake da takalidanci a wancan lokacin sosai cewa ba za a bi wata maza wani ta saba kan manzon Allah, yana ta maganganu. Yau kuma jarabawa ta Allah sai gashi da kanshi ya step down yana cewa sai an mazhaba. Shikenan mabayin su ma suka gina akan shikenan akan haka ake. To tunda ilimi yana haɓaka ana gani kamata a watsar da wannan magana mazhabancin nan. Ku eh sunan mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To shikenan a tsaye da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin bid'a wanda ya kamata a kawo da ita ce kungiyanci din. Ka ce sai ƙungiyar ka ko mazhaba kaza, shi ma malamai sun ce bid'a ne, to shi sai a kawo da shi daga cikin musulunci. Allah shi kyauta. Da haka malam tabbata magana ta sallama guda ɗaya tabbatacciya ce ita ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da maganar sallama biyu take tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Na'am.
Ina ganin mu ci gaba. To malam, sai mu koma kan matanin hadisin insha Allah ta'ala. Wannan ina jin shi da gurje ɗan haskakawar muka so mu mun ji hukuncin sallama wajibi ne, sannan ana yin sallama hagu da dama, ana yin sallama ɓangaren dama kaɗai kawai, shine sallama guda ɗaya. Akwai ƙarin wa rahmatullahi wa barakatuhu, akwai ƙarin rahmatullahi a takaita a nan wajen, duka sun tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malik wa haddathani Ahmad bin Hanbal qala haddathani Yahya bin Sa'id an Shu'ba an al-Hakam an Mujahid an Abi Ma'mar an Abdullah qala Shu'ba رفعه مرة أن أميرا أو رجلا سلم تسليمتين فقال عبد الله أن علقها. مالك حدثني أحمد بن حنبل، مال أحمد بن حنبل يا بام حديثي. To kaga ala fard maganan wancan ko, to sai a ce shi kuma in dan Bukhari malamin Muslim ne, to shi ko Ahmad dan Hanbali malamin Bukhari ne. Shikenan in aka zo ga maganar Bukhari ga ta ba sai aje ta Bukhari a ta Ahmad kenan, shine lazim magana. Magana ce kawai ta jahilci wannan. Allah kyauta. Isa ƴan uwa musulmi na ina wa kaina ne sai wallahi mu dage makaranci addinin musuluncin nan da kyau. In ba ka ba ƴan takife sai sun rugurguza mana shi. Ƴan takife da ƴan nima ba na iya sai sun lalata addinin, sai mutane su ringa wani addini daban ba wanda aka aiko annabi Muhammad da shi ba. Su sa ku ta faɗa da juna, ku ta gaba da juna. Idan da ana bin sunna, me zai kawo faɗa tsakanin ƙungiyar Izala Kaduna da ƙungiyar Izala Jos? Me zai kawo faɗa? Me zai kawo faɗa tsakanin 'yan salafiya da 'yan izala? Ba faɗa tsakani. Inda ma ni ina ganin fuska kaza, kana fuska kaza da wani abin, to me za mu tafi tare akan wannan matsalar? Babu zai hana a tafi tare, sai dai mai junan mu nasiha da wa'azi da kaza da kaza. Amma wani ce shi dole shi ɓangaren shi za a bi abu, to shi kenan an samu matsala. Wancan shi ma ce dole sai an buna shi ɓangaren ba an samu matsala. Har ma wani Allah kyauta ka ji wani ƙoƙarin kafirta wani. Allah shi kyauta. Sai ce qala haddathana Yahya bin Sa'id, malam ya dan Sa'id ya ba mu hadisi, an Shu'ba daga Shu'ba, an al-Hakam daga al-Hakam, an Mujahidin daga Mujahidin, an Abi Ma'mar daga Abi Ma'mar, an Abdullahi daga Abdullahi. Qala Shu'ba, Shu'ba yake cewa rafa'ahu marratan, wa lokacin Abla da musu sai danganta magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa anna amiran. To yanzu wannan itiradi ne maganas, ina fatan fahimta. Abu Ma'amar ne yake cewa anna amiran, anna rajulan sallama taslimataini, faqala Abdullahi anna alika. To a nan ne Abdullahi sai mene ya danganta sallama guda biyu zuwa ga manzon Allah wani lokaci lokaci kuma sai ya takaita ga nan wajen. Allah sa kun fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Ga nan ke cewa qala Shuba ay rafa'ahu al-Hakam hadha al-hadith ila nabi maratan, wa fi riwayat Imam Ahmad qala Shuba maratan rafa'ahu thumma tarakahu. Malam sai ke cewa an Mujahid an rajulan sallama taslimataini, wani mutum ya yi sallama guda biyu. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ke cewa anna aliqaha, daga ina ya fahimci wannan, daga ina ya samu wannan sunna? Ma'ana a lokacin an kashe sunnan sallama guda biyu. To shi sa muke cewa su waɗannan sallamomi sunnoni ɗin a ringa yin su lokacin wannan lokacin wannan. Kar ka riƙe guda ɗaya, in ka riƙe guda ɗaya to ba za a sami, sai kwashe wata sunna ɗin. Idan sun zo sunnoni sun zo kala kala a cikin aiki guda ɗaya, abin da ake so yau kai wannan, gobe kai wannan, ka ringa cancanzawa, musamman in ana koyi da kai ana sauraron ka, wannan sai ya sa mutane su koyi karatun a wajenka. Amma ka riƙe sunna guda ɗaya to sai zan mutane wannan ƙwara ɗayan kawai suka sani, ran da suka je suka tada wani sai su ce ba daidai yake ba. Ina fata kun fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Kun fahimci da ke cewa anna amiran ko rafa qala Shu'ba rafa'ahu marratan ko anna amiran ko wajen malik ke cewa qala Shu'ba ko rafa'ahu marratan ay rafa'a al-Hakam hadha al-hadith ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana al-Hakam wanda shi Imamu Shu'ba ya roto daga wajen shi ko cewa lokacin sai ya kai maganar zuwa ga manzon Allah daga wa kenan? Daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda. Wa fi riwayatil Imam Ahmad, aure Imam Ahmad ke cewa sami'tuhu marratan rafa'ahu. Haka muke cewa wani lokacin na ji Abdullah dan Mas'ud yana danganta magana zuwa ga manzon Allah, sun matar kuma lokacin kuma sai bai shi magana tana ne da na faɗa insha Allah.
Malik ke cewa qala haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarana ma Abu Ma'mar Abu Amir al-Aqadi qala haddathana Abdullah bin Ja'far an Isma'il bin Muhammad an Amir bin Sa'd an abihi qala kuntu ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi wa an yasari hatta ara ba'da khaddi. Malik حدثنا إسحاق بن إبراهيم، مالك إسحاق بن إبراهيم يا بام حديثي قال أخبرنا أبو عامر العقدي، مالا أبو عامر العقدي يا بام حديثي قال حدثنا عبد الله بن جعفر، مالا عبد الله بن جعفر يا بام حديثي عن إسماعيل daga malam Ismail dan Muhammad an Amir bin Sa'ad daga Amir dan Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan, an Abi daga babansa mai suna Sa'ad ibn Abi Waqqas kale ce kuntu ara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na kasance ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yusallimu an yaminihi, yana yin sallama daga dama da shi, wa an yasari, ya sallama a hagu da shi. To kaga a Allah hadda magana mutumin ka ba Bukhari rutu magana sallaman guda biyu kadai ba kenan. Ina fatan fahimta. Shi Muslim ga sharuto ko hatta ara baya da khaddihi, har ina ganin hasken kundukukin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan shine ƙarshen babi insha Allah ta'ala game da abin da ya shafi sallama a cikin sallah. Malam ke cewa babu zikiri ba'da salati ko babu zai mana bayanin zikiri bayan sallama sallah, shine babu zikiri ba'da salati, babu zai mana bayani game da zikiri bayan sallame sallah. Malam ce haddathana Zuhair bin Harbin qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Amrin qala أخبرني بذا أبو معبد ثم أنكره بعد عن ابن عباس قال كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتكبير. مالك تيوا حدثنا زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يا بام حديثي قال حدثنا سفيان بن عيينة، مالا سفيان بن عيينة بام حديثي عن عمرو دق عمرو قال akhbarani bi hadha bi dha Abu Ma'badin. Wannan hadha ne dama ita ha'u din ba dole bace ko, amma shi ma ismu ishara ne, za din shine asalin ismu ishara din, ha suna ce ha'ul tanbihi, ina fatan fahimta. To ma'ana akhbarani bi hadha Abu Ma'badin, wannan hadisin da zan gaya muku Abu Ma'bad shine karantar da ni hadisin, shi kuma Abu Ma'bad wato baran bawa ne Abdullah dan Abbas. Sai ke cewa thumma ankarahu ba'du, bayan ya kantar da ni hadisin shi Abu Ma'bad malamin na kenan, da nazo ina biyawa wataran sai kuma ya ce a shi bai koya mun ba. To za a kenan, kun fahimta? Malam ya karantar da kai hadisi, sai ka zo wataran ka ce malam ina ma hadisi na karantar da ni hadisin wani kaza kaza, ya ce ni na koya maka hadisi kaza. Ina fatan fahimta. To ya za kenan, hadisin ya zama da ifi ko ya zama ƙarya ko ya kenan? Shi ne malamai suke cikin matsala suke ce mene, wa minhum man haddatha wa nasiya. Babi ne a cikin matsala, a cikin malamai akwai wanda ya karantar da hadisi amma sai manta da shi kwata kwata. Ina fatan fahimta. Don haka sai suka sa ka'ida mene, idan ka zo da hadisi sai malamin ya inkari jazma ya ce sam ban kantar da hadisi kaza ba da ƙarfin gaske, sai suka ce to wannan rudda sai a mai da wannan hadisi din. Ina fatan fahimta. Amma in raddahu ihtimalan, to ni ko na kanta maka hadisin nan ko anya yaushe, to ina fatan fahimta, kaga ihtimalan kenan ko, to suka ce to za a yi shi wannan hadisin matakar wanda ya roto daga wannan dan mutumin kirki ne, sika ne. Ina fatan fahimta. To ta cewa ko da ya inkari jazma din ko ba akwai tafsili a wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba wa kawai za a maida bane, sai an dubi qara'in, in akwai ɗaliban ya samu taba'a daga wajen wannan malamin kuma kaga shi kenan dole a shi wannan hadisi kenan malamin ne ya manta. Kuma dole a rayuwa ai kana irin wannan kai ma kanka ka yi magana. Yanzu da za a ɗauko wani ƙasar da na yi na shekara ɗaya da ta wuce, wataƙila sai ji wani abun da ni gaba ɗaya manta na faɗa ma. Ƙarshen dole ce malam ka ce kaza, ce ni kuwa. Ina fatan fahimta. Mun taɓa ta magana da Malam Albani lokacin da yake mana Bulugul Marami da daɗewa sosai, tun 1991 kenan wannan lokaci ɗin. Yana mana to ya karantar da mu maganar tahiyya ne in an gama sallama, in an gama sallama, abin nan, in an yi sujuda ba'adi.
Kun fahimta ko? Za a yi tahiya ko ba za a yi tahiya ba? Yaran muna magana to da aka zo watar bayan da can wajen 2000 ana karatu, aka ɗauko magana ce malam ka karantar da magana ce shi kuwa ni kuma na san an karantar da wannan magana, amma sai to an ya mala a dai ƙara tunawa. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma shi karantar da mu abin da yasa mu mun ji an ta rikici da mu akan matsala ma. Wallahi Musa da haka akwai irin wannan. Kuma kaga wannan zai karantar da mu wannan ƙa'ida ta malaman hadisi kenan. Kaga ba za a ringa faɗa ba in aka zo aka danganta magana zuwa gare ka, in kana tabbaci za ka yi, an ba ka tabbaci to ka zama mai wayo. Anya ko ne kaza, kakka ce sai ka ce ƙarya ne ban kaza ba, sai a ja ɗauko ga kasa ɗin ga inda ka ce kaza da kaza. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah samu dace. So yake cewa an bin Abbas, shi Abu Ma'bad ce ya samar ga Abdullah dan Abbas, qala ce kunna na'rifun qida'a salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bit takbir. Musa bai kanana mun kasance muna gane gama sallar manzon Allah. Na arifin qida'a salati rasulillah, muna gane gama sallar manzon Allah bit takbir saboda kabarbari. Waken kabarbarin za mu zo mu ji hadisin gaba, sabai ne ke kabarbari. Da an gama sallah za Allahu akbar Allahu akbar, kabarbari dai haka dai ba a ruwaito sigar da suke ba. Ina fatan fahimta. Ma'ana masallaci na ɗaukan gunji saboda kabarbari ɗin. To su da suke gida ko suna can suna wasa ba zo sallah ba, sai su gane an gama sallah. Tun da Abdullahi Abbas lokacin da ke na gane kwara nawa yake ko mun sha abun ko ana samu dace. Malam Bukhari Imam Muslim ke cewa qala haddathana ibn Abi Amr Umar qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Amr bin Dinar an Abi Ma'bad mawla ibn Abbas annahu sami'a yukhbiru an ibn Abbas qala ma kunna na'rifu inqida'a salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bit takbiri. Qala Amr fa dhakartu dhalika li Abi Ma'bad fa ankarahu wa qala lam uhaddithka bihadha. Qala Amr wa qad akhbarnihi qabla ذلك. Yace haddathana Ibn Abi Umar, Ibn Abi Umar ya ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan bin Uyayna, malam Sufyan ya ba mu hadisi an Amr bin Dinar daga Amr dan Dinar an Abi Ma'bad daga Abi Ma'bad mawla ibn Abbas, bararran bawa na Abdullah Abbas, annahu sami'ahu yukhbiru an ibn Abbas, cewa ya ji shi yana ba da hadisi daga Abdullah dan Abbas, qala ce ma kunna na arfin qida salatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu kasance muna gane gama sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa bi takbiri, sai ta hanyar kabarbari. Qala Amru, Amru sai yake cewa, Amru dan Dinar kenan, fa zakartu zalika li Abi Ma'bad, sai na ambaci wannan hadisi ga malami na Abu Ma'bad, fa ankaru, sai musun wannan maganar, wa qala ce lam uhaddithka bi hadha, ni ban karantar da kai wannan karatun ba. Qala Amru, sai Amru ke cewa qad akhbaranihi qabla zalika, gashi kuma ya karantar da ni wannan hadisi kafin wannan rana, amma kuma yau ya manta da wannan hadisi da ya karanta mun. Allah samu dace. Ana nuna mana lokaci ya ƙure, za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tsaya mu karanta hadisin da kuma yadda abubuwan suke. Ina fatan fahimta wanne kabarbari ne ake a wannan, shin yanzu za a yi su ko ba za a yi su wannan kabarbari din? Allah sa mu dace. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Makita subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.